للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خلق الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, shugabanni na wannan ƙungiya ta Alkhairi Islamic Youth Awareness Forum, IYAF, haɗin gwiwa da ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa baki ɗaya reshen ina jin Zaria ko MSS, malamai manya-manya waɗanda muke tare da su a ɗakin wannan taro, profesoshi da na wannan makaranta, mana ɗalibai, 'yan midiya, ina fara mana da gaisuwa ta addini: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haɗuwa a wannan safiya ta yau Asabar, muna 17 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 8 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. A ɗakin wannan taro ba don komai ba sai don tunatar da junanmu batutuwa waɗanda suke da alaƙa da addininmu da rayuwarmu baki ɗaya, wanda nake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a wannan taro ko tagwayen taro da za a gudanar yau da gobe, ko Allah ya sanya albarka a ciki. Batutuwan da duk za a tattauna, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin su, ya ba mu ikon aiki da daidansa, wanda kuma yake kuskure Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana ya kuma ankarar da mu wannan kuskurewa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye cikin matashiyar maganar da aka bani a matsayin cewa ita ce batun da ake so mu tattauna da juna. Matashiyar ita ce matsayin mace musulma tsakanin addini da rayuwar zamani. Tabbas wannan matashiya ce irin a ce min kamar 11 ko kaza, yanda kawai zan dinga kallon agogon gurina shi kenan. Eh, afwan. 12 da Tayyib, insha Allah.
minti 10.
Kira ne wanda yake zuwa ga duk wata musulma wadda take rayuwa a ƙarƙashin inuwar musulunci. Zaburaswa ce ga wadda take takan ji daga wasu batutuwa waɗanda yake a irin rayuwar da muke ciki yanzu za mu iya cewa duniya a buɗe, kowa kasa hajar shi yake yi, da mai kyau da mummuna. Sannan kuma seti ne da za a ɗora ma wa duk wata mace musulma da kuma farkar da ita, watakila da wadda ta yi gyangyaɗi da wadda ta yi bacci, cewa tashi ki fahimci fa irin daraja da ƙimar da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki a ƙarƙashin inuwar wannan addini wanda babu irinsa. Tashi ki fahimci gatan da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki. Tashi ki kishin kanki, ki gane ƙimarki da tsadar da kike da ita, domin ke mai tsada ce a ƙarƙashin inuwar addinin musulunci. Saninki ga wannan tsada da ƙima da haƙƙoƙinki shine zai bayu zuwa ki zamo ta ƙwarai, ya bayu zuwa ga tarbiyyantarwa da za ki yi wa 'ya'ya wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki nauyin tarbiyyarsu, ya bayu zuwa ga ganin darajar aure da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki ni'imarsa da sauran ni'imomi masu tarin yawa. Da haka wannan maudu'i kusan zan iya cewa ya zo a lokacinsa, domin wannan batu yana daga cikin abubuwan da muke ƙishirwarsa a yanzu. Ko za a maimaita shi so kaza, ban yi tsammanin cewa zai iya ƙosarwa gaba ɗaya a ji cewa yau an wayi gari ba a bukatarsa ba, saboda irin ruɗanin da mata musulmi suke ciki a rayuwar mu ta yanzu. Mun farga ko ba mu farga ba, maƙiya addinin musulunci har kullum ba su gushe ba, ba kuma su ƙyale al'ummar musulmi face kullum suna ƙoƙarin kawo musu farmaki Na yaya za a yi a yi abin da zai gurɓata wannan al'umma, ta wace hanya za a bi a dakusar da nagarta da ƙimar wannan al'umma, tsaro da mutunci da karama da al'ummar musulmi take da shi, ya za a yi a taɗiye ta ya zamanto ta zamo bara gurbi ya yi yawa a ciki. Al'ummar madadin ya zamanto tana ci gaba, sai ya zamanto kullum tana komawa baya, tana samun intikasa sama da yadda yake bigiran da addinin musulunci ya kafu a kansa tun farko, tun zamanin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ba su gushe ba, kullum cikin canja salo suke yi na yaya za a yi a rusa wannan macen wadda ita ce tushen gyaruwar kowace al'umma. Kullum sukan ɗauko salo daban-daban domin dai su cimma manufarsu. Wata rana sai a wurgo mana wani tunani wanda zai zama mana shubaha a cikin zukatanmu, ya sa mu dinga raba ɗaya biyu. Wata rana sai a ɗauko wani labari a yaɗa shi, a yi ta kwarmatansa, ana iza shi, ana watsa shi a kafofin sadarwa da kafofin yaɗa labarai domin mu ji ga wani abu wanda zai baƙanta mana wani hukunci na addinin wanda yake kanmu, ko ya nuna mana cewa an tauye mu ko an maida mu koma baya ko mu ba komai ba ne ba. Ƙoƙari suke yi kullum su ƙirƙiro da sababbin salo da tunani wanda za a sanya su, wasu a fina-finan da ake kallo na yau da gobe, wasu a drama da ake yi na yau da gobe. Ƙananu ne ko masu dogon zango, za su iya ɗaukan tsawon watanni da shekaru suna shirya fim ko series saboda wata manufa da suke so su cusa a cikin zukatan matan musulmi. Duk wannan yana cikin hanyoyin da ake bi. Waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe duk suna ciki. Kalmomin nan da ake faɗa a waƙoƙi, musamman na Turawan Yamma, ba wai kawai ana faɗar su ba ne ba haka nan, ba wai ba su da saƙon da za su isar ba ne, akwai abin da ake so a isar. Ita wannan baiwar Allah da take da muhimmanci a cikin society, ita ce mai zama da miji, ita ce wadda take haifar 'ya'ya ta tarbiyyance su. 'Ya'yan nan su ne dai ɗaiɗaikunsu suke fitowa su zamanto al'umma ce wadda za ta kafu. A nan babu wani mahaluki da yake zuwa a nan da ba uwa ce ta haife sa ba. Babu mahalukin da yake zaune a nan da ba uwa ce ta tarbiyyarsa ba. Ashe iyaye mata su ne al'ummar. In suka gyaru, to al'ummar gabaki ɗaya ana sa ran cewa ta gyaru. Sannan kuma idan suka samu matsala, to al'ummar ake tunanin cewa ta samu matsala baki ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, mu sani cewa a irin wannan zamanin da muke ciki, kamar yadda na faɗa, maƙiya addini ba su gushe ba face suna ƙoƙarin har kullum ya zamanto suna sa wa matan musulmi a duk inda suke wani abu na ƙyama ko jin matsi ko kuma jin cewa mu koma baya ne ko wani abu ya tauye mu akan abin da ya shafi addinin mu da shari'o'in da suke kanmu. Da haka yanda ba su zauna sun huta ba, mu ma ko bai ci a ce mun zauna mun huta gurin wayar da kanmu sanin menene addininmu ba, sanin menene manufofin addininmu, sanin hikimomin da suke cikin shari'o'in da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana, mu gane meye mafitar, menene idan mun bi shi rayuwarmu za ta yi kyau, wanda shine hanya ta farko wadda take za ta sadar da mu da daddaɗan rayuwa da kuma haɗuwa da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya. Abu na farko da za mu fara magana a kan shi shine mu sani cewa duk wani wanda yake rayuwa a ban ƙasa yanzu ɗayan biyu ne: ko dai yana kan addinin gaskiya wanda shine addinin musulunci, ko kuma yana kan hanyar ɓata, wanda ɓata kuma yana da nau'e-nau'ensa da yawan gaske. Mace, idan muka kalli wancan ɗayan ɓangaren, tun gabanin zuwan musulunci, tarihi bai gushe ba face yana nuna mana irin yadda mace take ba komai ba a irin waɗannan al'ummu wanda yanzu 'ya'yansu da jikokinsu suke zaƙalƙalewa, suke nuna cewa mace musulma ana cutarta, ana zaluntarta, ana mai da ita koma baya. Ba zan tsawaita a daidai wannan gaɓar ba, ba don kuma saboda yanayi na da muke da shi. Amma na san la'alla akwai waɗanda ko suna bibiya ko kuma in yi ishara a kai, domin irin makamancin wannan zaman ina jin mun gabatar da lakcoci sun kai uku zuwa huɗu akan abin da ya shafi mace musulma da irin ƙalubalen da take fuskanta ciki. Ina jin guda biyu ma, ɗaya a nan Zaria, ɗaya a Kaduna. Ta iya yiwuwa waɗanda suke bibiya a kafafen sada zumunta, in suka bibiya fejinmu na Al'afaf Media, za su samu wannan lakcoci. Akwai mace 'yar gatan musulunci, akwai ƙalubalen mata a yau, akwai ki kula kar su ruɗe ki. Duk maudu'i ne da yake da alaƙa da juna, kuma mun tattauna wannan gaba na irin da al'ummun da Ke ba musulmi ba a wancan shekaru tun gabanin musulmi suke ɗaukan mace. Mutanen Yunan sukan ɗauki mace a matsayin ba komai bace ba illa dukiya a bar mallaka. Wannan namijin uba ne a gurinta ko miji ne a gare ta. Zai juya ta da wani ‘yanci, ba ta da wata dama da za ta gudanar da abu da take ra'ayi, ba ta da zaɓi, ba ta da wani abu na ƙashin kanta. Su ɗauki mace a matsayin ba komai ba, ta yadda inda za ta kuskure ta yi laifi, inda za ta yi abin da ba a so a yadda da shi, to akan yi mata gani mafi a ɗaukanta da cewa mace suna sa mata wani ƙa'ida ko wani take ta cewa wai laisa lil mar'ati ruh, mace ba mata da ruhin da za a tausaya mata saboda shi. Shi yasa kowane nau'in azaba za a iya tafasa mai yayi zafi a ƙona ta da shi lokacin da ta yi kuskure. Za a iya ɗaure ta a jikin gini ko a jikin wani turki a batta tsawon kwanaki tana azabtuwa saboda wani laifi da ta yi. Za a iya ɗaure ta a jikin jela ta doki in ana so a azabtar da ita ta yi laifi, a saki dokin nan yana tafe yana janta a ƙasa tana goguwa a ƙasa saboda ta kasance tana aikatawa, wataƙila ma wannan har ya kai ta zuwa ga mutuwa. Mutanen China a tsohon lokaci sun ɗauki mace kwatankwacin cikin wannan yanayi da irin waɗannan al'ummu su ma suka ɗauka. Balma su suna ganin ta kamar wata baiwa ce da in ka ga dama za ka siyar da ita, in ka ga dama za ka riƙe ta. Wannan macen ‘ya ce ko mata ce. Sannan kuma duk lokacin da ya zamanto cewa ta yi wani laifi da ya kai wani geji a iya ƙa'idojinsa da dokokinsu, za a iya binne ta da ranta, ba a ɗaukanta a bakin komai, kuma ba a ɗaukan hukuncin da aka yi mata a bakin komai. Mutanen Hindu a irin wancan tsohon lokaci sun ɗauki mace a matsayin wata ƙazanta, wata maɓuɓɓuga ce ta sharri a cikin al'ummar. Ba a cin abinci da ita a kwano guda, ba a zama da ita guri guda a cuɗanya da ita, an ɗauke ta kamar hadima ce, ma'ana baiwa wadda za ta yi hidima a mijinta ne ko a babanta ne. Sannan idan ya zamanto wanda ta jingina da shi matsayin shi ne mallakinta, uba ko miji, babu shi, to dole fa a samu wani wanda za a jingina ta zuwa gare shi, za ta zamanto ƙasƙantacciya a ƙarƙashin shi har zuwa ƙarshen rayuwarta. Kusan suna da mutanen da suke da al'adar ƙona gawa a gurinsu. To akwai wa'inda a wancan shekaru ɗin idan mace mijinta shi ba za a ƙona shi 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 kaɗai ba, da ranta haka za a haɗa ta da shi a ƙona ta, wai saboda ana ga ruhinta tare yake da nashi, don haka tun da ya mutu ita ma dole. Akwai zaluncin da ya nan babu. Idan muka zo a wancan shekaru waɗanda suke masu yawa na baya, mace ta kasance tana rayuwa ƙarƙashin zalunci wanda yake mummuna, ba ta da wata ƙima, ba ta da wata daraja. Suna ganin duk wani abu wanda yake mummuni, duk wani abu wanda ran ɗan adam ba ta ƙaunar shi, duk wata musiba ko mummunan al'amari idan ya faru, to ana jingina shi ne da mace. Har ta kai akwai wanda suke da aƙidar cewa mace kamar sheɗan take a cikinsu. Ga sheɗan ba a samun alkhairi a gurinsa ko? To haka suke ɗaukan mace a wannan yanayin, har ya kai ga manya-manyan malumansu na falasifa, ma'ana philosophers, suna da maganganu waɗanda suke magana akan ƙasƙanci da tozarci da irin yadda ba su ɗauki mace a bakin komai ba. Wanda wannan duk wanda yake bibiya na tarihi, littattafai cike suke da irin wannan bayanai da yanayi ka ɗauki mata a wannan al'umma a daidai wannan lokacin. Yahudawa, duk da imaninsu da suke da shi na littattafai da aka saukar mawa manzanni wanda suke kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to amma fa sun jirkita waɗannan littattafai, sun sa abin da ransu ya daɗaɗa da shi, sun canja wanda suka ga dama, sun bar wanda suka ga dama, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma. A irin aƙidunsu wanda suka canja daga asalin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, ba su ɗauki mace su ma a bakin komai ba. Kai gani suke ma duk wata ma'siya, duk wani saɓo da aka yi mawa Allah Maɗaukakin Sarki, to wai tushen shi daga mace ne. Suna ɗauko cewa wai ai har Adam alaihi salatu wassalam da suka ci wannan bishiya aljanna shi da Nana Hawwa, wai ai ita ta iza shi, ita ce ta ziga shi ta ce su ci, ita ce, da haka ita ce tushen duk wani saɓon Allah Maɗaukakin Sarki da ake yi a ban ƙasa. Wannan yana daga cikin abin da suka ɗauka. Suna ɗaukan mace a matsayin najasa. Lokacin da mace take cikin uzurin wata, ba a cin abinci da ita, ba a zama gida tare da ita, ba ta ɗaukan abu ta bayar a miƙa, Ta miƙa abu a karɓa daga gare ta, komai da yake da alaƙa da ita ana ganin cewa najasa ne. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha da take ba mu labari na irin zamantakewarta da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, take cewa na kasance nakan sha abu a mazubi alhalin ina cikin uzurin wata, kuma in miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha, kuma ya sanya bakinsa a gurbin da ya sanya bakina a jikin wannan mazubi ko kwano na abin sha. Wanda yake sauraro zai kalle shi a matsayin fiska ta soyayya, to amma akwai wani saƙo da Nana Aisha take isarwa, domin a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya zo Madina, akwai Yahudawa kuma suna da wannan aƙida ta korar mace ma sai ta koma bayan gari idan tana cikin irin wannan uzuri na wata ɗin, a bar ƙyama a bar ƙaunata. Shi sa Nana Aisha ya mana to su mata ga yanda biyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake kasancewa yana mu'amalantar su a irin wannan yanayi. Idan muka zo wurin Kiristoci, mu kalla a shekara ta 588 miladiya a Faransa, conference aka shirya, wai an taru a wannan conference ɗin gaba ɗaya abin da ake so a tattauna a cikinsa shine wai ita macen nan tukunna ɗan adam ce ko ba ɗan adam ba. Ƙoƙari ma wai ake yanzu a saman mata gurbi a cikin halitta. Ashe kenan wasu sun ma ɗauke ta a matsayin kawai wata dabba ce, watakila ba ta da gurbi a jinsin ɗan adam saboda yadda ba ta da ƙima, ba ta da daraja. Ana tunanin wane gurbi za a sa ta, tana da ruhi ko ba ta da ruhi? In tana da ruhi, ruhinta ta ɗan adam ce irin ɗan adam namiji, ko kuma a ruhi take da shi na dabbobi? A ƙarshe dai aka a wannan taro da cewa wannan mace, eh, an yadda cewa ɗan adam ce, amma fa ba a halicce ta don komai wai sai don ta yi wa namiji bauta kawai, ta zamanto mishi abar more rayuwa wadda za ta yi mishi hidima, wadda za ta yi mishi aiki, wadda zai ɗeba kewa da ita, amma ba don wani abu wai ita ta rayu rayuwarta ta karan kanta ba, a'a, sai dai ta zamanto cewa kawai tana yi wa namiji hidima, saboda wancan itikadi da suke da shi ne tun asali na cewa mace babu komai daga gare ta face sharri, da irin wannan aƙida ta cewa mace ita ce maɓuɓɓugar duk wani laifi da zai kasance ana saɓa ma wa Allah Maɗaukakin sarki da shi. Wannan misalai kenan na al'ummu daban-daban da ɗauki mace. Al'ummar Larabawa waɗanda suke a jahiliya kafin zuwan fiyayyen halitta ko kafin aiko manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, sun kasance suna da ɓirɓishin irin waɗannan aƙidu na abin da ya shafi ƙyamatar ‘ya'ya mata. Bai ɓuya a gare mu ba na irin yadda idan aka haifi ɗiya mace ya ake yi da ita. Akwai masu binnewa saboda suna ganin ai haifan musu abin kunya, abin kyama. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Yau an ce wani barka barka, an yi aihuwa a gidanka, an haifi ya mace, sai ya ji ina zai ɓuya, ina zai saka kanshi, kunya yake ji ma ya haɗu da mutanensa, wai an haifan mai abin kunya. Ya zan yi da wannan abin, in riƙe shi cikin kunya da ƙasƙanci ko kuma in turbuɗe ta in binne ta a cikin ƙasa saboda in huta da wannan abin kunya da aka bani? Haka suke ɗaukan mace. Shi sa Allah yake gaya mana wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, saboda an kashe rayukan ‘ya'ya mata da yawa a wannan jahiliya ne. Sun kasance suna ɗaukan ɗiya mace ba ta da mallakin kanta, daidai da sadaki idan an kawo to waliyinta ne zai karɓa ko majibincin lamarinta ne zai karɓi sadakin aurenta, ba zai ba ta komai ba. Sun kasance suna hana mace gado. Ɗiya mace idan uba ya mutu ya bar ‘ya'ya mata da maza, to ba magana ake yi ta ita ta yi gado ba, magana ake ta ita ma ta shiga cikin kayan gado. Ba ta kai matsayin da za a ce mata ke ma ungo wani nasibi naki ko ungo wani rabo naki ba, ita ma kaya ce za a kasa ta a ciki. Sannan kuma matan aure da ake aure su ma za su shiga cikin wannan kayan gado ɗin, ta yadda inda za a ce yanzu akwai babban ɗa zai iya gadar matar mahaifinsa, tana cikin dukiyarsa, ba ta ita ta motsa nan da can ba sai yanda ya ga dama zai yi da ita. In ya ga dama ya aure ta, in ya ga dama ya riƙe ta a matsayin baiwa, in ya ga dama ta zauna ta yi mai hidima har tsawon rayuwa. Shi sa sai mu gane waccan aya da Allah madaukakin sarki ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Saboda a lokacin yana cikin abin da suke yi, uba sai ya mutu ya bar mata, ɗa ya ci gadon ta kuma ya aure ta ya ci gaba da zama da ita.
Wannan duk yana cikin abin da suke mu'amalantar mata. Yana cikin abin da suke mu'amalantar mata a wannan lokaci na jahiliya cewa auren mata bai da iyaka. Namiji zai yi ta aura ne iya adadin da ya ga ya gamsar da shi ko ya ƙosar da shi ko ya ji ya yi mishi, ba wani ƙaidi. Shi yasa har yanzu ina mukan gani ko a wayoyi wani lokaci irin waɗanda ba su da addini ko maguzawa, ka ga mutum an noshe ce mata na 10, mata na sha kaza, mata na 20 da saboda rashin addini, jahilci da maguzanci. To haka suke a wancan lokacin. Namiji zai auri adadin matan da ya ga dama kuma ya aje su inda ya ga dama, kuma ba su da ikon kansu, kuma ba su da wani zaɓi, dole za su zauna da shi. Saki a wancan lokacin ba yi da ƙa'ida, ba yi da geji. Namiji in ya ga dama sai ya saki mace adadin da ya ga dama. In ya sake ta, ta kusa idda za ta kuɓutu daga gare shi, sai ya ce na dawo da ke. Sai ta zo ta kuma ƙara zama, sai ya kuma sakinta, sai ta kusa idda sai ta haka zai yi ta mata wannan ganin azabar. Ita ba a ƙyale ta ta tafi ta canja wani gurbin zama ba, sannan ita kuma ba a riƙe ta a cikin kasancewar ta mace wadda take mai kima ko mai daraja ba. Suna da nau'o'i daban da suke azabtar da mata. Akwai ila'i daga ciki da Allah madaukakin sarki ya saukar mana da aya lil ladina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Kawai namiji sai ya kalli matar shi ta mai laifi ko a'a haka kurin ta daɗaɗa mishi a ransa ya ga damar ya faɗa haka, sai ya haramta wa kansa wannan matar, kuma ba sakin ta yi ba, amma sai ya ce na haramta wa kaina ke, ba zan ƙara kusantar ki ba. Shi kenan, kuma tana zaune a haka tsawon shekaru, ita ba a sake ta ba, ita ba a zauna da ita a ƙarƙashin inuwar aure mai kima mai daraja ba. Namiji sai ya iya kallon mace ce ina miki kallon anti alayya ka zahri ummi au ka zahri ukhti, zihari da Allah madaukakin sarki ya saukar da kafararsa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Mujadila. Wannan duk wani nau'i ne na irin yadda suke ɗaukan matayen aure a matsayin ba komai, ba su da wata kima, ba su da wata daraja. Ta kai matakin har a abinci akan zaɓi abincin da za a ci, wannan abinci ne na mata da maza sun haɗa kan shi za su ci, akwai abin da kuma maza ne kaɗai suke da ‘yancin su ci shi ban da mata. Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Sun haramta musu wannan banda ku a ciki, wannan da mu, ba tare da wani hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ba. Kamar yadda idan mace mijinta ya rasu, ɗazu mun ji yadda ake sa ta a cikin dukiyar gado. To zaman ta kaba da za ta yi ma bayan mijinta ya mutu yana zamantowa a samu wani ƙuntataccen gida a sanya ta a cikin shi, a nan za ta zauna. A kawo wasu tufafi munana wulaƙantattu a sanya ta ta sa su. Sannan ba za ta sanya turare ba, ba za ta yi wanka ba, ba za ta yanke farce ba, ba za ta cire gashi a jikinta ba, haka za ta zauna tsawon shekara guda tana cikin wannan yanayi na ƙazanta da takura. Wai duk da laifin cewa ne mijinta ya mutu. Aure nau'i nau'i akwai shi a lokacin jahiliya. Akwai auren da namiji zai iya zamantowa taron maza da yawa suna auren mace ɗaya. Menene auren mace ɗaya? Shine kowa yana da damar da zai je ya haike wannan matar. In ta samu juna biyu, wannan ɗa idan aka haife shi neman kai ake yi da shi ta hanyoyi daban-daban, sannan za a nema wannan uba ɗa da ‘yancin inda za a raɓa shi ta cikin nasaba. Wani lokaci sukan kamo masana waɗanda suke na sanin tsatso, a kalli wannan ɗa sai a gani wane ne a cikin mazan da ta yi ta'amuli da su a lokacin da ta samu wannan juna biyun ya kasance ko ya dace ya zamo ubansa, ta fuskar yanayinsa da za a kalla da kuma wannan suna nan ana ce musu alƙafa a yaren Larabci. Masu gane tsatso, wani ƙafa za su kalla su gane wannan nasabar ta gidan wane ce ko tsatson gidan wane, haka za a gano uban ɗa, saboda yadda mace take ta'amuli da maza bisa tarkace babu rariya. Akwai an nau'in wa'inda su kuma a ba ta haka za a gano ba, ita ce da kanta za ta ce wane tunani. Wannan duk ya nuna mana rashin tsafta da rashin rariya da mace take da shi da rashin kima da take da shi da mazaje da yawa za su iya ta'amuli da ita. Sannan kuma akwai nau'i na auren da mace tana ƙarƙashin inuwar aure, mijinta zai tura ta gidan wani wanda ake ganin masu daraja ne, masu ƙima ne, a ce je ki gurin wane ya tara da ke, wai saboda ana so a samo irin wannan nasabar, saboda rashin kishi. Kun gani inda kishi yake akwai ne, akwai soyayya, akwai ƙauna, akwai ganin darajar abin da kake da shi. Tunda ita wulaƙantacciya ce ba a komai ba, zai tura Ta yana ji yana gani ya aike ta wurin namijin, wani namijin bai damu ba, wai za ta samo mishi irin wannan dangin ko wannan tsatson a kawo mishi gidan shi, saboda la'alla wancan tsatso suna da kaifin basira, a'a, la'alla wancan tsatso suna da jarumta, la'alla wancan tsatso suna da wani abu wanda dai ake kwaɗayin a same shi, wai sai a tura ta saboda ta samu haifi irin wannan tsatso ɗin. Suna yin nau'in auratayya da suke ce mishi ashigar. A Hausa kamar in ce ban gishiri in baka manda. Ina da ‘ya, kana da ‘ya, ba sadaki ba komai, sai in ɗauki ɗiyata in baka, ka ɗauki ɗiyarka ka bani, wai shi kenan mun yi aure, saboda ba su ɗauki mace a komai ba. A'a, yana da ƙanwa, shi ma yana da ƙanwa, sai su musayar waɗannan ƙanne nasu a tsakaninsu. Wannan duk yana cikin nau'in aure wanda ake yi a wancan lokacin na jahiliya kafin zuwan musulunci. To idan har za a ƙulla auren a haka, kun ga ko zaman auren ai sai abin da idanu ya gani, sai abin da mu'amala kawai ta daɗaɗa ma wa ma'abocin wannan zamantakewa ya ɗauki mace mu'amalance ta a haka. A irin tsaka da wannan yanayin da ruɗanin da duniya take ciki na kowa yana ɗaukan mace yanda ya ga dama, kowa yana shata layin da ya ga dama a shi zai riƙe mace, in ya ga dama ya mutunta ta, in ya ga dama ya tozarta ta, kuma wanda tozarcin shi ya fi yawa. A ƙarshen ƙarni na 16 na miladiyya, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da shari'arsa wadda take haske ce, wadda take shiriya ce a cikinta, wadda take duk wani alkhairi ta ƙunsa, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa take ko kambe da cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ga baki ɗaya ka zamanto jin ƙai da rahama ne ga talikai. Wannan rahama da manzo sallallahu alaihi wasallama yake tare da ita, ita ce ta shafi ‘ya'ya mata a daidai wannan lokacin, kuma har yau muke cin gajiyar da muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarmu a kanta, mu sadu da shi a bisa wannan tafarki. Sai ya zamanto kamar ana cikin wata duhuwa ne ta dare, ba a ganin gaba, ba a ganin baya. Kun ga kowa in ya kama hanya bai san inda zai nufa ba, da mai karo da bango, da mai karo da bishiya, da mai tafiya rijiya ya faɗa, kowa bai ganin gabansa. Sai shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallama ta zo sai ta haska wa al'umma ina za su bi. To kamar haka ne aka haska rayuwar mace musulma, aka nuna matsayinta, aka nuna darajanta, aka nuna tun daga tushe ma wai ita wace ce wannan ɗin. Kuma wanda wannan abu ne da yake tabbatacce bisa duba da irin duhun da aka tsinto ta a cikin shi da kuma irin hasken da ta wayi gari cewa ta samu kanta a ciki. Wanda suke ɗaukanta a ba mutum ba, kamar Allah Maɗaukakin sarki ya ba su amsa, ya yadda da cewa wannan halitta mutum ce, shi ya samar da ita. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ashe kenan Allah shi ya halicci maza, shi ya halicci mata a jinsin ɗan adam ɗin. Sannan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, sani lallai mata ƴan uwan maza ne, ma'ana shaƙiƙansu ne, shaƙiƙansu ne ta fuskar halitta, shaƙiƙansu ne ta fuskar ɗan adamtakar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su a kanta. Wanda suke ɗaukan ‘ya'yan mata abun ƙyama, abun gudu, abun ba za a riƙe su ko a ƙaunace su ba. To sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shari'ar da ta nuna cewa yanda ‘ya'ya maza suke kyauta daga Allah Maɗaukakin sarki, haka ‘ya'ya mata su ma suke. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Malamai suka ce dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fara ambatar ‘ya'ya mata kafin maza, saboda a farkar da wannan mutane da Alƙur'ani yake sauka a kansu a daidai wannan lokaci, su fa gane ‘ya'ya mata cewa kyautayi ne daga Allah Maɗaukakin sarki kuma ni'ima sai tasa, kamar yadda ‘ya'ya maza su ma suke a haka ɗin. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ya samar da jinsin ɗan adam ne ga baki ɗaya, mazansu da matansu, domin su bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa Illa liya'budun. Ba wai an samar da su ba ne dan su zamo bayin ku sai yadda kuka yi da su. A'a, dukkan ku da ku da su din Allah ya halicce ku ne saboda manufar ku bauta masa shi kaɗai ba tare da kun haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Sannan shari'a ta addinin musulunci yadda take magana da maza haka take magana da mata. Bal ma galibin takalif na addini an sanya su, ma'ana wasu nauye-nauye na addini maza da mata sun haɗu a kai a tare, sai fa inda yake bai dace da mace ba a tsame ta, inda ya dace da namiji shi ma shi kaɗai a bar sa a gurinsa shi shi kaɗai. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa mace saboda rauni irin nata, saboda yanayi da take iya shiga lokacin da take cikin uzurin wata, sai aka ɗauke mata yin sallah, wanda rashin yin wannan sallar da za ta yi ibada ce ga Allah Maɗaukakin sarki a daidai wannan lokaci. Shi kuma namiji aka ce ya cika ba don ƙasƙanci gare ta ba, sai don mura'atin abin da yake na ɗabi'arta da yanayinta da take a cikin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Ɗayan shafin ya kuma cewa wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Kowa an masa magana kai tsaye ta shari'a, ba wai an yi atafinki a jikinsa sai abin da ya ga dama ya ɗauka ya bar miki ba. Kowa akwai hukuncin da yake kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Allah ya nuna muminai maza da muminai mata masu jibintar sashin su ne ta hanyar umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da tsayi da sallah da ba da zakka da sauran ibadu da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta. Can a cikin suratul wannan Allah Maɗaukakin sarki ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minun wal mu'minun wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat har zuwa ƙarshen aya. Wannan ya nuna ashe kenan in ana magana ta addini, ana magana ta neman kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki bai mai da mata koma baya ba. Sakamakon da aka tanadar ma wa namiji shi ne dai aka tanadar ma wa mace lokacin da ya zamanto kowanne a cikinsu ya yi aiki na alkhairi, kamar yadda wanda kuma ya kuskure shi ma ya an tanadar mishi sakamakonsa akan abin da yake ya bijire da shi na bin ka'idojin addini. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, a jinsin maza yake ko a jinsin mata, alhalin yana mumini, ashe da mace da namiji duka idan suka bauta wa Allah maɗaukakin sarki za su samu ne kyakkyawar so ko ya daɗaɗa ba. Saboda ɗabi'a ta ɗan adamtaka ba ta amsar hakan. Duk inda bauta take da ɗan adam zai yi wa ɗan uwansa ɗan adam, yana yin ta ne bisa tilas, bisa dole. Duk waɗannan abubuwa addinin musulunci ya zo ya rusa su, ya hana su. Ba ma wannan kaɗai ba, abin da zai yi wa mace rashin daɗi a zuciyarta ya zamanto rashin daɗinsa ya kai geji bi haƙƙin, to addini ya rusa shi. Shi yasa daidai da auratayyar sai aka yi mata tsari, aka yi mata ƙa'ida, sai ya zamanto cewa mace da za a zube su a yi ta aure ba ƙaidi ba iyaka, sai aka zo aka yi wa aure ƙaidi da iyaka. Yanzu aka ce namiji fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, an maka iyaka, ko biyu ko uku ko huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Mun kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku aure ɗaya ko abin da daman ku ko hannun ku ta mallaka na bayi kenan. Wannan ya nuna ashe ba an bar namiji ba ne bai abin da ya ga dama sa sakai, sai da aka sa mai ka'ida da doka ta me, ta adalci. Da akwai wannan? Babu wannan, yadda aka ga dama haka ake zubewa. Allah Maɗaukakin sarki da ya san cewa idan akwai wata alaƙa ta kusanci na jini, yakan iya zamantowa zamantakewa a ƙarƙashin inuwar aure a tare tsakanin waɗannan mata zai iya zamantowa cikin abin da zai tozarta zumunci mafi kusa ko ya kawo damuwa a zuciya mai nauyin gaske. Shi sa duk wata wadda ake da kusanci da ita za a iya fuskantar wannan yanayin, Allah sai ya haramta aure. Allah sai ya haramta auri mace mata guda biyu, yaya da ƙanwa, wa an tajma'u bainal ukhtayn, ba za ka aure su lokaci guda ba. Da Allah wata ta ɗan rintsa idonta ta ɗan hararo kishi a ce tsakanin ya da ƙanwa a ƙarƙashin inuwar mijin aure ɗaya, ya lamarin zai kasance? Ai sai dai abin da hali yayi. Zumunci kam An aje shi a gefe sai wa'inda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa. To saboda duk irin waɗannan abubuwan sai aka tokare, aka toshe irin waɗannan ƙofofin saboda a karrama ita mace. Allah Maɗaukakin Sarki da ya san cewa ga yanayinmu a kan abin da ya shafi kishi, sai ya haramta cewa mace a haɗa ta da innarta ko a haɗa ta da gwaggwanta a ƙarƙashin inuwar aure lokaci guda. To wannan yana nuna cewa ana kula da masha'ir ɗinki, ma'ana feelings ɗinki, me abin da zai zamanto ya yi miki nauyi a ƙirji sai a ɗauke miki shi. Ashe duk wanda aka bar miki ɗin an san za ki iya ɗauka, kuma yana cikin jarabawarki da idan kika yi riƙo da ita, kika biyar da ita ta hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, ta hanyar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, tarbiyyantar da mu, to za ki rayu rayuwa mai daɗi. Addinin Musulunci da ya zo sai ya sanya cewa mace tana da dama irin yadda namiji yake da dama a cikin abin da ake cewa al-huququl madaniyya, civil rights. Mace tana da dama ta mallaka, tana da dama ta juya abin da ta mallaka, tana da iko a kansa. Saɓanin da ba ma ta mallaka ba, ita ake mallaka. Da haka shi sa sai ba ta dama ta nemi dukiya, ta yi kasuwanci, ta zamanto tana da abin hannu. Wata ma ki ga Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta fiye da yadda mijinta yake da shi, wanda tun lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai namazij, ma'ana akwai misalai na irin wannan. Dubi yadda Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha ta zamanto mace zaƙaƙura kuma da sunanta ya fice akan harkar kasuwanci da fatauci da ake cewa, kuma take da dukiyar da a ƙarƙashinta maza da yawa suke aiki, suke amfana da wannan dukiya, ake juya mata wannan kuɗi. Dubi yadda addini bai haramta wa mace ya zamanto a cikin gidanta tana sana'ar da za ta samu arziki a hannunta ba. Dubi Zainab al-Thaqafiyya, mata Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anha wa ardaha, lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mata wa'azi da cewa su yi sadaka, su yawaita istighfari. Ta zo fatawa gurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ita mace ce wadda take yin abubuwa na hannu a cikin gida wanda take samun income da shi. Gashi ka ce mu yawaita sadaka, ni ko mijina gashi ba mai hali ba. Ya Rasulullahi, idan na ɗauka daga cikin wannan dukiya da nake samu, ɗan abin da nake samu na sana'ata, ina ciyar da mijina, ina tallafa masa da marayu da suke hannuna, ‘'ya'yan ‘yan uwana da nake riƙon su, ya zamanto min makwafin sadakar da kai mana kira a kan shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, eh, kina da lada biyu, ga ladan sadaka kuma ga ladan mai sadar da zumunci na waɗannan marayu da kike riƙon su da ‘'ya'yan ‘yan uwanki da kike kula da su. Manzo Allah bai hana ta neman na kanta ba. Wannan ya nuna addinin Musulunci ya kula da buƙatar ɗan adam da Allah ya sanya a cikin zuciyar ɗan adam na zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ya halicci ɗan adam da son ƙawa ta duniya na abubuwa guda biyu, ‘ya'ya da za a mallaka da dukiya da za a riƙa. Ba a tauye ki an ce miki duk wannan buƙatar da wannan kwaɗayin da wannan ƙawatawar da kike ji a zuciyarki na ke ma ki mallaka ba ki da ‘yanci ba saboda ke mace ce, an ba ki dama ke ma ki. Addinin Musulunci bai tauye mace akan harkar neman ilimi da karatu ba. Ba a ce ta zauna a gida cikin jahilci ba, ba a ce ba za ki nemi ya za ki bauta wa Allah ba, ba a ce ba za ki nemi yadda za ki waye a rayuwarki ki san ki ina kika dosa ba. Mata sun zo sun samu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa wakilcin da suka turo zuwa gare shi na cewa, ya Rasulullah, maza sun fi mu morarka, sun fi mu ilmantuwa da ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, domin kullum suna tare da kai a majalisi, suna fita da kai yaƙi, koyaushe suna tare da kai, suna ji da gani kamar kuma muna gida. Ya Rasulullahi, sa mana wata rana guda da za mu zo mu zauna ka tunatar da mu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da kai. Manzo Allah bai ce ku koma gida ba ko babu kuwa ilimi, tunda kin iya rubutun wasiƙa, kin iya karatun sallah ya isa ba. A'a. Sai Manzo Allah ya ware musu rana guda wadda suke zuwa su tattaru, ya zo ya wa'azantar da su, ya karantar da su, ya tunatar da su batutuwan da suke da alaƙa da su kai tsaye na abin da ya shafi addininsu da rayuwarsu. Ta kai matsayin da Manzo sallallahu alaihi wasallama idan ya huɗuba a ɓangaren maza ta idi, yakan koma ɓangaren mata ya je ya musu huɗuba wanda yake abin da ya shafe su su, saboda yadda ilimin su yake da matuƙar muhimmanci. Wannan duk misalai ne na irin yanayin da al'ummar musulmi ta kasance bisa wannan kyakkyawan haske da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko a wannan tsibirin Larabawa bayan wancan duhuwa da mace ta kasance tana rayuwa a kansa.
Wallahi ‘yan uwa, in muka gane darajar da Allah ya yi wa mace a addinin musulunci ko, ina jin kowace a cikinmu ya ci duk sanda ta tuna wannan abun ta yi murmushi ta ƙara godewa Allah Maɗaukakin sarki. Mace a matsayinta na uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya karrama ta, ya darajta ta. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Allah ya wasici ga ɗan adam na cewa ne ya mutunta iyayensa, ya darajta su, ya kyautata musu, ya faranta musu cikin abin da yake ba saɓon Allah Maɗaukakin sarki ba. Sai aka ware uwa mace, ake tunatar da kai irin fama da godon da ta sha a kanka. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, ashe goyon cikin nan da kika yi, rauni bayan rauni, wahala bayan wahala, yarfa gumi bayan yarfa gumi, dare nan nan da kika yi da kaza duka, Allah Maɗaukakin sarki bai bar shi ya tafi haka ba. Shi yasa wani da ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa ya fi cancanta da in kyautata mu'amala ta da shi? Manzo Allah ya ce mahaifiyarka. Sai ya ce sai wa? Sai mahaifiyarka. Sai wa? Sai mahaifiyarka. Karo uku sannan aka ambaci uba. Wannan daraja ce ko ba daraja ba ce? Daraja ce. Macen da ta kasance da ana kyamatar a haife ta, sai aka zo aka yi mata gurbi akan cewa baiwa ce daga Allah, kyautayi ne daga Allah. Sannan ba ma wannan ba, in Allah ya azurta ka da ‘ya'ya mata, manzo Allah ya ce biyu zuwa uku a wata riwayar, ka kyautata tarbiyyarsu, ka riƙe amanarsu har suka kai matakin aure, ka aurar da su, manzo Allah ya ce za su zamanto maka kariya daga wuta. Wannan daraja ce ko ba daraja ba ce ba? Daraja ce. Idan an aure ki, ba a ce a zauna da ke yadda aka ga dama irin da yanda ake yi din ba. Sai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku mu'amalance su da abin da yake ma'rufi, kyakkyawan mu'amala, daɗaɗawa. Manzo Allah bai gushe ba yana wasici akan sha'anin mata, wastausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhila. Manzo Allah ya ce ina muku wasici da ku mu'amalanci mata da alkhairi, ku mu'amalanci mata da abin da yake ma'arufi ne, abin da yake zai daɗaɗa rai, abin da yake sunan shi tausayi, sunan shi kaffa kaffa, sunan shi mutuntawa, sunan shi darajtawa. Manzo Allah ya faɗi raunin mu na cewa Allah ya halicci mace daga ƙashin haƙarƙari, kuma mafi tankwarewar ƙashin haƙarƙari shine na ƙasansa, kuma daga nan aka halicci mace, ashe sai ka yi haƙuri da ita. Wannan hanzari ake ba wa mazaje akan matayen da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ikon su a ƙarƙashin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi gawa ga iyalinsa, kuma ni ɗin nan na fi ku kasance mafi alkhairi ga iyalai. Ku duba ku yadda aka sa taken alkhairi, kamban alkhairi, yadda zaka mu'amalanci iyalanka da abin da yake na alkhairi. Mace a matsayinta na ajnabiyya, ma'ana ga namijin da yake ba yi da alaƙa da ita ta jini, ma'ana ba muharraminta ba, ba a ce ya haike mata ba, ba a ce ya tozarta ta ba, ba a ce ya mu'amalance ta da mu'amala wadda take mara kyau ba, kai abin da zai kai ga zuwa ma ya zake mata ko ya mata abin da yake tozarci ne a gare ta sosai, da Allah Maɗaukakin sarki ya rufe duk wata ƙofa da za ta kai zuwa ga wannan. Shi sa aka ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, su rintse gannan su ga matayen da suke ba halaliyar su ba ne ba, saboda kar wannan ya bayi zuwa ga su cuta musu. Ashe kowane ɓangare addini so yake baki kariya. Manzo Allah ya ce da Anjasha lokacin da suke tafiya da ayari, mata suna kan dabbobi, ababen hawa, raƙuma da ake tafiya da su, yana sauri sauri, ya ce ruwaidaka ya Anjasha rifqan bil qawarir, bi sannu sannu ya Anjasha, a bi sannu sannu da kayan ƙarau ɗin nan, kwalaban nan da aka ɗebo. Wannan ya nuna ashe manzo sallallahu alaihi wasallama ya sanya mace a matsayin aba ce da za a tarairaye ta, ko da ba ka da alaƙa ta kai tsaye da ita ta fuskar abin da ya shafi muharrami ko ta fuskar abin da ya shafi auratayya. A matsayinta na mace musulma, shari'ar addinin musulunci da ta zo sai sanya mace a ko da sha'anin jihadi ne, in an je ba a kashe mata, sai fa in an samu wani abu wanda yake na cutarwa da gare ta kai tsaye, to a wannan lokacin ta keta alfarmar da take da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙi sukutun da guda aka yi shi saboda yadda aka keta alfarmar mace. Ta je kasuwar Yahudawa, wani Bayahude ya take mayafinta, ta tashi za ta miƙe, ya zamanto hijabinta ya yaye, ta yi ƙara. Saboda wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Wannan duk yana nuna mana irin yadda mace take da daraja, take da kima a gurin al'umma baki ɗaya.
Mace a matsayinta na wadda take yau Allah ya jarabce ta a cikin al'umma, mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya, ba shi kenan ta zama miskiniya ba ne, ba ta da wata madogara. Sai a kwaɗaitar da mazaje, as-sa'i 'ala al-armalati wal miskin kal Mujahid fi sabilillah aw al-qa'im layl wa sa'im nahar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake kai komo gurin biyan buƙata, gurin ɗaukar ragama, gurin sauke nauyin mace wadda take armala, ma'ana uwar marayu wadda mijinta ya mutu ya bari ga nauyin 'ya'ya da aka barta da su, to kai ka ce wanda ya yi jihadi ne domin ɗaukaka kalmar Allah, ko kuma wanda yake tsayuwar dare kuma yake azumtar ne. In ce mace. Amma a irin halin da muka wayi gari a rayuwarmu ta yanzu, Turawan yamma ba su gushe ba, kamar yadda na buɗe man tun farko da cewa suna ƙoƙarin su ɗauko waɗancan tsofaffin aƙidu na al'ummar su tun a farko su ƙaƙaba su a cikin rayuwar mu ta yanzu ta wani sabon salo da wani sabon yanayi. Domin su da suka wayi gari a wannan ƙunci, a wannan matsi da matsatsi, lokacin da suka tashi farkawa, ba farkawar addini suka yi ba, farkawa suka yi ta cewa yanzu muna so mu wata sabuwar ƙa'ida, muna so mu wani sabon yanayi da mace za ta samu ‘yanci. To amma ‘yancin nan su a gurinsu sai suka yi shi na wuce gona da iri, domin bai da ƙaidi. Sai ta yi abin da ta ga dama, ta sa abin da ta ga dama, ta yi yanayin da ta ga dama, duk cikin wai cewa a kuɓutar da ita daga wancan baƙar rayuwar da take ciki. To haka suka taso su a yanzu suke kai. Sai suke ganin matan musulmi a matsayin mata masu tsada, masu daraja, waɗanda suke da kima. Macen musulmi tana da haƙƙin a nemo mata ci da sha a bata, a miƙa mata, tana da haƙƙin a ɗauki ragamar rayuwarta a matsayinta na ‘ya, a matsayinta na mata, a matsayinta na uwa. Ba wani bigire da macen musulmi za ta shiga ta gayyara a ƙa'ida ta addinin musulunci. To sai suke ƙyashi, suke jin zafin wannan yanayin, sai suke so mu zamo abin da ake cewa wai mutuwar yawa kaka. Mu ma namu ba su samu ba, ku ma naku ba za su samu ba. Kullum sai ake su mana waɗannan aƙidu. Ake muwa matan musulmi yekuwa, ake kiransu ta salo daban-daban akan cewa ku fito, abin nan da kuke a kansa ba abu ba ne ba mai ɓullewa, an tauye ku ne, an dankwafe ku ne. Duk wani abu wanda yake mayyaze mace musulma da waninta ta fuskar shari'a, ta fuskar nuna cewa ita mai tsada ce, to sun ɗauki faɗa da shi. Hijabinki suna faɗa da shi, sun ce an takura miki, an sanya ki a matsatsi, an sa ki kullum kina cikin yanayi na jin zafi. Ba su san hikimar da take ciki ba, ga ta nan ƙarara da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa: zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan hijabin da za su sa ya fi bayuwa zuwa ga kar ma a gansu, kar ma a gane su, bare a san me yake jikinsu na halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, bare a cutar da su. Ashe hijabin kariya ne. Suke takaici, dan me isa ke kike gida kullum cikin alkinta, kullum cikin rayuwa ta nutsuwa, sai dai a nemo a baki? Sai suka ce ki fito, wannan waƙar na fi buyutikunna nan aje ta a gefe, zo ki fito, yanda ya goga ke ma ki goga. Saboda suna ƙyashin cewa ke malika ce, sarauniya ce, nunowa ake yi ana miki. In kika fito waje shikenan, shi ma ya fito ya yi ihu a titi, ke ma kin yi ihu a titi. Shi ma ya je ya shiga turmutsutsu, ke ma kin zo kin shiga turmutsutsu. Ya shiga hayaniya, kin shiga hayaniya. Ya yarfa gumi, kin yarfa gumi. Bittali ke a matsayin ki na mace wannan bai dace da ɗabi'ar ki ba. A hankali sai a wayi gari sai ki ga mace ga ta a suna mace, amma a ɗabi'unta da mu'amalolinta ta tashi daga ɗabi'ar mata, saboda ta ɗauki ragaman nauyin abin da Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora mata ba. Jagorancin da namiji yake miki sai ake nuna miki ƙasƙanci ne, wai koma baya ne, dan me isa wani ne zai dinga miki shiftar ya zaki rayuwarki, ba za ki wani abu ba sai da izininsa, sai da kaza. Bayan sun manta cewa tanzilun min ladun hakimin hamid da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa shari'an nan fa gaba ɗaya wanda ya saukar da ita shine mafi hikima. Allah Maɗaukakin sarki ya san halin mace, ya san halin namiji, shi sa sai aka aza kowa a gurbinsa. Jagorancin da aka bayar ba don wani abu ba, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Bai yiwuwa namiji ya fita ya je ya sha wahala, ya samu inda zai aje ki, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke, ki ce baki da lafiya a kai ki asibiti, kuɗin makarantar yara a yi, za ki ɗinka kaya, za ki yi anko, za duk wata hidima ta ke ɗauka, kuma a ce wai ba zai ce miki ki yi ki ba, hankali zai ɗauki wannan? Ba zai ɗauka ba.
To amma da aka ce fa ya ce miki ki yi din, shi ma ba ƙyale shi aka yi ba. Mun ji da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya dinga wasici da cewa me? Ai mu'amala ta alkhairi, ina muku wasici akan mata da alkhairi. Wannan ya nuna ashe su ma karan kansu mazan ba matsi aka ce su zo su yi, qiwama ba ta nuna matsi. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Ba tana nuna iko wanda yake ba yi da tausayi ko ba yi da rahama a ciki ba. Sai dai a'a, su maza hankalinsu ya fi na mata cika, abin da suke jura ya fi na mata, sai aka sanya su zamanto jagorori. Duk inda mace take, idan ta wayi gari a matsayinta na mace, babu wani namiji wanda take jingina a cikin shi a jikinsa, wallahi abar tausayi ce. Tana ji a cikin zuciyarta cewa tana da wani naƙasu, tana da wata tawaya a rayuwarta, tana da wani rauni. Amma yau in aka wayi gari aka ce ga miji ko ga uba ko ga ɗan uwa da in wani abu ya taso mata za ta tunkare shi, sai ki ji tana jin cewa yanzu tana cikin aminci, saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da rayuwar ita wannan mace ɗin. Addinin Musulunci addini ne na adalci, addini ne da yake mai da komai ya sanya shi a yanayi na tsaka-tsakiya. Addini ne wanda ya sanya komai a gurbinsa yadda yake ya dace. In ana magana akan ‘yanci a wurin Turawan yamma da wanda suke so su rusa ɗabi'a ko kuma rayuwar musulmi ta zamanto ba cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba, to su ‘yanci a gurinsu shine kowa ya rayu yadda ya ga dama, kowa ya kamfata yadda ya ga dama, kowa ya yadda yake so. Shi sa matansu ga su nan rayuwa suke yi ta kara zube. Mu kuma ‘yanci a addini shine kowa ya rayu yadda Allah yake so, kowa ya yadda shari'a ta gindaya ta sanya na ƙa'idoji, saboda rayuwar da irin wannan ne za ta yi daɗi, da wannan ne za a samu kwanciyar hankali. Yanda muke tunani na cewa waɗannan mutane da rayuwarsu takan burge wasu, su akan zo mana da su a wani yanayi na ƙayatarwa, ga wasu mata suna yanda suka ga dama, yanda suke so, ba wani ƙaidi. Allah kaɗai ya san damuwoyin da suke a ciki a yanayin zamantakewarsu su da suke yi. Allah kaɗai ya san irin ƙuncin da suke fuskanta. Allah kaɗai ya san rashin tsarkin da wannan al'umma take ciki na irin ruɗanin nasaba. Allah kaɗai ya san irin cututtukan da suke yaɗuwa a tsakaninsu. Allah kaɗai ya san irin yanayin da mace take rayuwa a cikinsa na ƙasƙanci, hakikatan ba irin ƙasƙancin da kullum suke ƙoƙarin su nuna mana ba. Yanayi na lokaci, ban sani ba na cinye lokaci na? To, na so a ƙarshe abin da na so in rufe mana da shi, ba don komai ba sai don wata ƙura yanzu da take fito mana a sabon salo da nake fuskanta, kuma na san duk mai hankali mai bibiyar kafafen sada zumunta zai gane mana irin wannan yanayin da al'ummarmu take ciki yanzu, mata musamman arewacin Najeriya. Wani yanayi ne na ana ƙoƙarin kullum a nuna wa mace ki tsaya da ƙafarki, ki mallaki na kanki. Kamar yadda na faɗa kuma na tadda Farfesa, Allah ya saka mata da alkhairi, tana bayani akan muhimmancin mace ta yi sana'a da muhimmancin mace ya zamanto tana juya wani abu domin ta samu taro da sisi, ko ba komai don ta tallafa wa rayuwarta, ko ba komai don ta tallafa wa mijinta. Rayuwa kullum tana ƙara tsada, abubuwa suna ƙara cuɗewa, kuma addini ya baki damaki. To amma yanzu mun samu kai a wani irin yanayi. Mata kamar wanda aka kaɗa wani gangi aka ce yekuwa ku fito. Fitowar da ake yi mawa sana'a da neman na kai so tari a zamaninmu na yanzu takan kauce mawa koyarwar addini. Sai ki ga mace da mutuncinta da kimarta ta aure da darajarta a matsayinta na uwa, amma ta fike a social media. Ita ce yau wancan surutu, ita ce yau wannan ado da kwalliya, ita ce yau can, ita ce can, ita ce kutsa nan cikin maza, wai duk da sunan inganta sana'a. Muna ganin waɗannan wanda suka kai matsayin taurari ko sun kai wani matsayi na cewa sun mallaki wani abu na rayuwa, sai rayuwar tasu take burge mu, sai muke ganin in mun ɗau irin salonsu ne za mu hau tudun mun tsira. Wanda wannan ba haka ba ne. Wallahi tarin dukiya ba shi ne albarka ba. Ka samu nutsuwar da take cikin wannan dukiyar, ka samu ka amfana da wannan dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ta hanyar neman yardarsa, shi ne abin da ake nema, ba wai yawan nata ba.
Da haka mata mu farga, mu gane cewa ba a samun albarkar rayuwa da sabon Allah Maɗaukakin Sarki. Ba a samun albarkar rayuwa da tozarta wa hukunce-hukunce na addini. Duk abin da za mu yi na sana'a, duk abin da za mu yi na nema, kada mu sauka daga kan bigiran addini. Duk abin da za mu yi na neman ilimi, duk abin da za mu yi na aiki na gwamnati, a'a aiki ne na wasu ma'aikatu, aiki ne, kada mu sauka daga bigiran da addini ya gindaya mana. Ko da kuwa ya zamanto ga wata hanya da in na bi ta nan zan samu da yawa, zan samu cikin sauƙi, amma akwai saɓon Allah. Wannan kuma ga hanya a nan idan na bi ta sai na yarfa gumi, sai na wahala kafin in samu, kuma wataƙila ba zan samu ya kai yawan wancan ba. Wallahi in bi wannan domin in haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya. Da haka ‘yan uwa mu fahimci cewa duk wata nutsuwanmu da kwanciyar hankalinmu tana a cikin bin shari'ar addinin Musulunci. Duk wata kimanmu da darajarmu da samun amincin rayuwa tana a cikin inuwar addinin Musulunci. Da bin wannan ne za mu kuɓutu daga da na sani da cizon yatsa. Na so in karanto mana wasu report da ƙididdiga waɗanda nake na Turawan da karan kansu, wanda su ne iyayen kiran bijirewar ko, waɗanda kullum suke kira a zo ‘yancin mata da kaza, to mu ji irin rayuwar da matayensu suke ciki da irin jagwalgwalan da suke rayuwa a ciki. Na irin mace da adadin yawan maza da suke ta'amuli da ita sakamakon rashin rariya ta aure, sakamakon rashin doka da wannan ‘yanci da aka ba su mutlaƙan, sakakken ‘yanci wanda yake nuna cewa mace za ta yi abin da ta ga dama, za ta iya mu'amala da kowane namiji wanda ta ga dama. Wanda yanayin cututtukan da suke samu yake yaɗuwa a cikinsu, da adadin ciki da ake haifa na ‘ya'yaye waɗanda suke ghairi shar'iyyin, ‘ya'yayen da ba su da ubannin da za a nuna su, da adadin ciki da ake zubarwa saboda ana neman kai da shi an same shi ba ta halal ba, da ƙididdiga wadda take nuna irin yanayin matan da suka fito da ake ta cewa a fito a yi aiki, a fito a aiki. Wala kar mu ɗauka fa aiki mai daraja mai kima galibin wanda suka fito ɗin a wuraren su suke samu. A nan matayenmu sun fi su samun aiki mai daraja. Duk wannan yekuwar da ake yi, matan suna da limit, suna da iyaka, saboda su sun san wani sa, amma zukatan sun sani, bakunansu sun ƙi yadda da wannan abin. Abin da namijin ya yi mace ba za ta iya ba. Duk aike mana wani ƙaryar Turanci, what man can do, woman can do even better da ni, akwai iyaka wallahi. Akwai abin da ƙarfinki ba zai ɗauka ba, tunaninki ba zai ɗauka ba. Da haka suna da limitation na irin ayyukan da suke ba ma mata, da irin ƙasƙantattun ayyuka na sharar titi da kaza da sai a tura mata nan a miƙa musu, kuma sun fito sun yi ne. An fiddo ki daga gida, an zo an haɗa ki da wulaƙantaccen aiki. Can kuma an baro ki daga aikin ki mai daraja mai kima da za ki yi shi, kuma kin an fito da ke ba a baki abin da yake ya kamata ba. Ƙarshen tuka tuka tuk, mace a irin waɗannan ƙasashe ƙarewarta abar tausayi ce. In na ce ƙarewa, ina nufin ƙarshen rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu muna farawa daga rauni. Bayan raunin nan sai a yi ƙarfi. Bayan ƙarfin nan sai me? Sai me bayan ƙarfi? Ku gaya min. Wani raunin ne zai riski da lafiya da jini a jika da zaki kai komo da me, shekaru da sun fara ja 40, wallahi yanzu an fara waiwayin ciwo daga 40 yanzu. Da sai kiga iyayenmu, Allah ya ƙara musu lafiya, sai an kai 40 da 50, amma yanzu tun daga 40 bayana na ciwo, ƙafata na ciwo, kaza, kin ji an fara ce miki uric acid, gout ne, wacece wacece, rauni. A hankali a hankali rauni yana ƙara shiga ki, ƙarfin ki na tafiya. Ɗabi'a ta ɗan adam, yadda ka fara da rauni kake neman taimako, idan ka kai raunin ƙarshe me kake buƙata? Wani taimakon. Su kuma fa ba ƙa'ida ba doka. Ba wata doka da ta ce ya kai wannan ɗan adam, wannan uwa da ta haife ka tana da haƙƙi a kanka ka kula da ita, babu. Shi sa ƙarshen su sai ya zamo abin tausayi. Mace ta kai matakin rauni, ta tsufa, sai dai tana zaune a gida ita kaɗai, mai gata kenan. Tana zaune a cikin gida da ɗan karenta da ƴar kuliyarta da za su dinga yi mata kai komo a cikin gida. Kullum tana nan sai dai ta kunna TV, ran da 'ya'yan suka ga dama suka waige ta suka zo, ta buɗe su gaisa su tafi su batta. Wadda ko al'amarin ya kai inna lillahi, sai dai a ɗauke ta a kai ta gidan tsofaffi da gajiyayyu a jingine ta a shi kenan fa. Dan Allah, a ƙasashen musulmai in dai dokar musulunci akwai wannan abu?
Babu, an sa maka biyayyarta ma shine za ka samu rahamar Allah. Kyautata wa wannan uwa. To don mu gane cewa duk wannan abubuwan da ake yi fa a ƙarshe ki ba su ɗauki macen a komai ba, kawai ita ta zamanto kamar wata sil'a ne, wata haja ce. A mori ƙuruciyarta, ƙuruciyar ta ƙare, a wuce yayinta. Ga mu abin tausayi, rayuwarmu mai gajeren zango. Dandanan ƙuruciyar nan take ƙarewa. Duk wannan kyan, duk wannan abin da kike gani da riɗi ɗin da za a miki, wallahi lokacin shi taƙaitacce ne. Yana lasting ne lokacin da kika zamo a gidan aure, sai darajar aure da addini sai ta riƙe miki wannan abu, sai ki rayu cikin mutunci. Amma in a titi ne, da Allah ɗauki 'yan wasan Hausa ki buga misali da su. Ɗauki masu yawon ashararanci ki buga misali da su. Duk inda mace ta kai shekara 7, 10 tana tashi, wallahi tsayin tashen ta kenan, ta fara collapsing. Tana fitowa a matsayin budurwa ana yayinta, kowane producer yana sa ta, sai ta koma matsayin me, fara sako ta a yaya, sai a fara sako ta a uwa. Wata ran ga ta nan da ranta tana numfashi, amma ba wanda yake yayin ta, ba wanda zai ɗauko ta ya sa, kuma ta riga ta makara. Menene ta makara? Ta ƙarar da lokacinta da ƙuruciyarta a nan, ba ta yi aure ta riƙe mutuncinta da darajarta, ta haifi 'ya'yan da za su ji ƙanta in ta girma ba. Shi kenan rayuwar sai ta zamo ta ƙare a tantan batete. Allah ya kiyashe mu. Da haka abin da nake so in rufe mana da shi, ya 'yan uwa, lallai mu yadda mu samu nutsuwa a cikin zuciyarmu cewa gatantawar da addinin Musulunci mu wa ɗiya mace, wallahi babu wani gata da za ta je ta samu a ko ina ne, a kowane guri ne, sama da wannan gatan da addini ya mata. Kuma har kullum idan kina so ki wa mutum adalci ko ki wa wani tsari adalci, to kar ki kalla daga abin da wanda aka naƙalto miki an gurɓata shi. Kar ki kalli wannan tsarin a matsayin waɗanda suke aiki da shi sun gurɓata shi, ki kalli asalin tsarin sai ki hukunci. Ina so in ce mana, dan wani bara gurbin musulmi ya auri mace ya tozarta ta, bai riƙe haƙƙin ‘ya'yansa ba, don wata al'umma sun taru akan wata mummunar ɗabi'a ko al'ada ta cin mutuncin mace, wannan ba yana nuna in hukunta Musulunci ba, sai dai in hukunta wanda suka yi wannan abin. To da wannan sai mu samu nutsuwa a zuciyarmu. Duk abin da muka gani da cewar yana aukuwa a ɗaiɗaikunmu a cikin al'ummarmu, kar mu ɗauke shi mu wa al'ummar musulmi gabaki ɗaya hukunci ko shari'ar Musulunci. Allah ya saukar mana da addini mafi kyawun addini, mafi kyawun tsari. Ya aiko mana da manzo sallallahu alaihi wasallama mafi kamalar ɗan adam. Ya aiko mana da shiriyarsa da shari'arsa da sunnarsa mafi kyawun tarbiyyantarwa. Da haka idan muka bi shi sau da ƙafa za mu samu nutsuwa, wanda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarmu har ƙarshen numfashinmu, ya ba mu ikon dagewa da dogewa akan abin da yake neman yardarsa ne, musamman a cikin wannan lokaci da ya zamanto na fitina, lokaci da ya zamanto ana ƙoƙarin ribatar imani da shiriya ta musulmi. أقول قولي وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.